Rai ya ɓaci na kalli Muhammad kana na ce, "Ka ga abin da nake faɗa maka ko? Yaushe ma aka yi auren da har za ka fara ja mun matsala?" Bakin Muhammad ya buɗe da niyyar yin magana aka sake yin knocking ƙofar a karo na biyu. "Wai ba ku tashi ba ne Aisha?" Suka ji maman ta faɗa. Ba tare da na yi magana ba na kama hannun Muhammad na kai shi cikin ɗaki na juya zan fita. Ya kalle ni ya ce, "Ina kuma za ki?" Ban sani ba. Na ba shi amsa haɗe da juyowa na fita. Na rufe ƙofar na koma falo. Ina zuwa falo na ɗauki hijab ɗina da ke saman kujera na saka. Kana na nufi bakin ƙofar, ina zuwa na buɗe. Mama na gani tsaye tare da mai aikinta. Rusuna na yi na gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska, kana na ba su waje na ce, "Bismillah mama, ku shigo ciki." "A'a, ba shiga zan yi ba. Dama na aiki Basira ta kawo muku abinci, sai ta ce bata san inda ake shiga part ɗin ba. Shi yasa na raka ta na nuna mata saboda nan gaba." "Allah sarki, mun gode sosai da abinci," na faɗa. Murmushi mama ta sakar mun kana ta ce, "Ba komai. Ina Baba Baɗo? Ko bai tashi ba har yanzu?" "A'a mama, ya tashi tun ɗazu, har ya fita ma." "Me? Ya fita fa kika ce Aisha?" "Eh." Na ba mama ansa ba tare da na damu ba. Shi yanzu Baba Baɗo haka ake yi, daga yin biki jiya jiyan nan har ya fita. Shi da fitar ma ba damun sai ba, sai in zai yi wani aiki, amma shi ne yau ya kama hanya ya fita da sanyin safiyan nan. Ko da yake ba zai wuce gidan su Salim ya je ba. Bari yanzu na je na kira Salim ɗin, ai yanzu. Tun da mama ta fara magana kaina yake a sunkuye har ta gama ban ɗago ba, balle na ce wani abu. Kallo na ta yi kana ta ce, "'Yata, ki shiga ciki, ni bari na tafi. Ga Basira nan za ta gyara muku gida da su wanke toilet." Jin abin da mama ta ce ne ya sa ni saurin ɗagowa haɗe da cewa, "No mama, ki tafi da ita kawai, na yi komai tun da safe, in ya so ta dawo gobe." "Kin tabbatar kin yi komai?" "Eh mama, tun safe ma." "Gaskiya akwai ki da himma, amma duk da haka kar ki ƙara aiki da kanki, komai Basira za ta miki. Dama jira nake ki gama cin amarcin ki tukun sai na tattara kayanta ta dawo nan ɗin gaba ɗaya ta taya ki aiki." Mama ta faɗa, tana gama magana ta juya ta kalli Basira da ke tsaye ta ce, "Mu tafi Basira." Kai Basira ta gyaɗa kana suka yi sallama da Aisha suka juya suka bar part ɗin. Ina ganin sun bar wajen na juya na shiga ciki da sauri haɗe da mai da ƙofar na rufe da key. Na jingina da bayana da jikin ƙofar na lumshe ido haɗe da sauke ajiyar zuciya kana na ce, "Allah ya taimake ki Aisha, bari na je na kore shi yanzu ya zo ya tafi." Ina kaiwa nan na yi ciki, ina shiga falo ɗaya ɗakin nawa na wuce na buɗe na same shi zaune a gefen gadona, yana gani na ya miƙe. "Ta tafi?" Ya tambaye ni. "Eh, ta tafi." Na ba shi amsa. Baki ya washe kana ya shiga matsowa kusa da ni. Fuska a haɗe na ɗaga mai hannu, ba shiri ya ja baya. Kallonsa ne cikin haɗa fuska na ce, "Zo ka wuce ka tafi, kuma daga yau kar ka ƙara zuwa part ɗina. In ko ka zo, duk abin da na yi maka kai ka jawo." Cikin mamaki Muhammad ya kalli Aisha kana ya ce, "Sheri, Muhammad ɗinki ne fa." "Na sani," na ba shi amsa. "Haba Aisha, ko kin manta alƙawarin da kika mun ne? Mun daɗe muna jiran zuwan wannan ranar, gashi ta zo, shine zaki mun haka? Please Muhammad, ka fita." "Shikenan, yanda kike so haka za a yi, ba zan takura ki ba sai kin yi abin da baki niyya ba. Amma ki sani duk sanda kike buƙata ta, ƙofar a buɗe take." Yayi maganar yana kaiwa nan ya juya ya fita ya bar ɗakin. Bin bayansa na yi sai da na tabbatar ya fita ya bar part ɗin gaba ɗaya kafin na dawo falo na nemi kujera na zauna. Haɗe da sauke ajiyar zuciya kana na ce, "Jimin mutum yana zaune lafiya tare da matarsa yake son ni ya ja min matsala. To wallahi baka isa ba." Na faɗa haɗe da miƙewa na nufi dining, ina zuwa na ja kujera na zauna. Na buɗe abincin da aka kawo. Dankali da ƙwai na gani, plate na ɗauka na zuba daidai yadda zan iya cinyewa, na rufe ragowar kana na ɗauki fork na fara ci. Muhammad ko yana barin part ɗin su Aisha sai da ya leƙa ya ga ba wanda yake ganin sa kafin ya yi sauri ya wuce part ɗinsa. Baba Baɗo yana cikin bacci mai daɗi ya mafarki cikinta da ya gani a cikin kayan bacci. Ba shiri ya tashi zaune haɗe da zagga uban tsaki. Kallonsa Salim da ya shigo yanzu ya yi kana ya ce, "Lafiya sa?" Harara ya dalla Salim kafin ya miƙe mai da kayansa ya ɗauki wayoyinsa ya kalle shi ya ce, "Ka kai ni gida." "Yauwa, gwara da ka tafi, dan yanzu dai mama ta kira ni tana faɗa wai me yasa ka zo gidanmu ban kore ka ba." "Ka kore ni saboda me?" "Saboda jiya ka angwance, ka zo kuma ka fita." Salim ya faɗa yana mai sakin murmushi. "Ka ga malam, ni zaka kai ni gida ka kai ni. Mai da wuƙar mu je na kai ka." Salim ya faɗa haɗe da ɗauko key ɗin motarsa da ya ɗora saman kujera. Kana ya juya ya bi bayan Janaral da har ya fita. Sai da ya tsaya ya kulle ƙofar tukun kafin ya bi bayansa. Ba su tsaya ko ina ba sai gaban mota. Salim ya kunna, Janaral ya buɗe gaban mota ya shiga. Salim ma ya zauna mazaunin direba ya shiga. Sai da ya shiga ya tuna Baba Baɗo bai je ya gaida mahaifiyarsa ba.
Wannan dalilin ne ya sa shi kallon gefen da Baba Baɗɗo yake zaune kana ya ce, "Sa, baka je ka gaida Hajiya ba har za ka tafi, gashi na faɗa mata ka zo kana bacci." Baki ya buɗe kamar baya son yin magana ya ce, "Ka bata haƙuri, in na sake zuwa zan shiga." Dama Salim ya san haka zai ce tunda ya saba yin haka, shi yasa da ya faɗa yanzu ma bai ji haushi ba, dan idan da sabo ya saba. Motar ya tayar da mai gadi ya buɗe musu gate ya ja motar ya tafi, ya maida Baba Baɗɗo gida. Tunda ya shiga mota idon sa a rufe, lokaci zuwa lokaci Salim yake juyowa yana kallon sa. Ya juya ya kalle shi ya fi a ƙirga bai buɗe ido ba. Kai ya girgiza haɗe da maida hankali sosai kan tuƙin da yake yi. "Gwara da ka maida hankalinka kan tuƙinka ya fi akan wannan shegen kallon da kake mun." Salim ya ji Baba Baɗɗo ya yi magana. Bai tanka masa ba sai ma guntun murmushi da ya kana ya ci gaba tuƙinsa. Ringing ya ji wayar sana yi, wannan dalilin ne ya sa shi buɗe ido don ganin wanda ya kira. Yana duba ya ga ogansu ne yake kira, wannan dalilin ne ya sa shi ɗagawa da sauri haɗe da ƙarawa a kunne. Sallama ya can ɓangaren aka amsa masa haɗe da gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa ne ogan nasa ya taya sa murnar auren da ya yi, haɗe da ya masa albishir cewa ya ƙara masa wata ɗaya akan wanda aka ba su. Ai Janar Kabir na jin haka lokaci ɗaya ransa ya ɓaci, baki ya buɗe cikin sai murya ya ce, "No, ba sai an ƙara min hutu ba sa, wannan ɗin ma ya yi." Ta can ɓangaren ogan sa ya ce, "Ba na son gardama." Yana kaiwa nan ƙit ya kashe kiran. Taɓe baki Janar Kabir ya yi kana ya maida wayarsa cikin aljihu. "Ya za a ƙara maka hutu za ka ce ba ka so?" Salim ya tambaye Baba Baɗɗo. Tsaki Baba Baɗɗo ya ja haɗe da juyar da kansa ya shiga kallon titi. Ganin hakan da Salim ya yi ne ya sa shi ya ja bakinsa ya shiru bai sake cewa komai ba har suka ƙarasa ƙofar gidan su Baba Baɗɗo. Bayan ya ajiye shi gida, Baba Baɗɗo ya shiga, shi kuma ya juya ya bar ƙofar gidan nasa ya wuce gidansu. Tuƙi yake amma a zuciyarsa faɗi yake, "Insha Allah baka isa ba, ba zai ya ƙara maka hutu ka ce baka so ba, dole sai na faɗa mama." Da wannan tunanin Salim ya ƙarasa gidansu. Nanne da Nafisa. Kwance take akan cinyar Nana tana kuka, tun ɗazu Nanne take rarrashinta amma ta ƙi yin shiru. Can wani tunani ya faɗo wa Nanne. Murmushi ta saki kana ta buɗe baki ta ce, "Nafifi na, tashi na samo miki mafita." Cikin sauri Nafisa ta ce, "Allah Nanne na?" Washe baki Nanne ta yi kana ta ce, "Eh, Allah kuwa." Murmushin jin daɗi Nafisa ta yi kana ta tashi zaune. Haɗe da tattaro duka hankalinta ta nutsu tana jiran ta ji mafitan da Nana ta samo mata ta yanda za ta ƙwace Hamma Kabir. Sai da Nana ta tabbatar da Nafisa ta nutsu kafin ta ce wa Nafisa ta kawo kunnenta. Kunne Nafisa ta kawo Nana ta faɗa mata. Wani irin shu'umin murmushi Nafisa ta saki a lokacin da Nana ta faɗa mata yanda za ta yi ta ƙwace Hamma Kabir. "Kai nan ne. Yanzu kina da irin wannan shawarar tuntuni baki faɗa min ba kika bar ni tun ɗazu nake ta kukan baƙin ciki." Sai da Nana ta washe baki kafin ta buɗe baki ta ce, "Ai yanzu ni ma na yi wannan tunanin." Rungume Nana Nafisa ta yi kana ta ce, "Allah Nana, shi yasa nake son ki wallahi, saboda ga ki tsohuwa amma akwai ki da tunani mai kyau." Baki Nana ta buɗe da niyyar yin magana suka ji mahaifin Nafisa ya ce, "Me kuke ƙullawa?" Da sauri Nafisa ta saki Nanna haɗe da jiwa ta fara inda inda. Ƙarasowa Bala ya nemi waje ya zauna kan kafet ya kalli Nafisa cikin haɗa fuska ya ce, "Ai dama dole ki fara kame kame tunda baki da gaskiya." "Ka yi haƙuri Daddy, dama ina so nake na je wajen tata kuma bana son tambayar ka kar ka hana ni, shine na ce wa Nana ta tambaya min kai." Nafisa ta yi maganar. Kallon nan na Alhaji Bala ya kana ya ce, "Wai haka ne nan ne?" Haɗa rai Nana ta yi kana ta ce, "Haka ne mana. Ta ya za a yi yarinya ta faɗa maka magana za ka tambaye ni? Dama na ɗauka ko ƙarya take shine yasa na tambaye ki. To gaskiya ta faɗa. Ok shikenan. Me za ki je ki yi a can?" Baki Nafisa ta buɗe da niyyar ba mahaifinta ansa sai Nana ta yi saurin cewa, "Wannan wace irin tambaya ce Bala? Yanzu yarinya da gidan ƴan uwanta ka tambaye ta me za ta je ta yi a can? Ke ni na barki ki je." Nana ta kalli Nafisa ta yi maganar. Kallon mahaifinta Nafisa ta yi suka haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. "Shikenan ki je, amma kar ki wuce kwana 5 zuwa sati ɗaya." Cikin farin ciki Nafisa ta ɗago ta kalli mahaifinta kana ta shiga masa godiya. "Na gode sosai Daddy." "Ba komai, ni bari na tafi wajen aiki." Ya faɗa haɗe da miƙewa. "Allah ya kiyaye," Nane da Nafisa suka yi masa. Kana ya amsa da amin ya juya ya tafi. Muhammad ko da ya shiga bai tarar da Bahijja a falo ba, haka ma a ɗaki da alama tana toilet. Waje ya samu ya zauna yana jiran ta ta fito ya shiga wanka. Shiru shiru bata fito ba. Wannan dalilin ya sa shi miƙewa ya nufi toilet ɗin ya buɗe ya leƙa. Bai ganta a ciki ba, don haka rufe ƙofar ya koma ya sauka ƙasa. Yana sauka ya ji motsi a kicin ɗin. Ya nufa, yana zuwa ya tarar tana soya dankali da ƙwai. ‘Yar aikin ta kuwa tana wanke-wanke. Tsayawa ya daga bakin ƙofa ya ce, "Baby, ashe kina nan?" "Eh wallahi ina nan, ina ka je ne? Ko gaida mama ka je?"
Na ji ma ban same ta a part ɗinta ba, an ce ta tafi part ɗin amarya Hamma Kabir kai musu abinci da ita da 'yar aikinta. Allah sarki, ai kuwa ni ma insha Allah ina gama abin da nake zan je na ga amarya. Bahijja ta faɗa. Na raka ki ne? Wani irin harara Bahijja ta jefa masa haɗe da cewa, a'a, na hutashe ka, kai zaman ka. Na san hanya. Shikenan, bari na je na yi wanka na tafi wajen aiki. Ok, je ka yi kafin na kammala haɗa maka breakfast. Kai ya gyaɗa haɗe da juyowa ya fita. Ya bar kicin ɗin ya koma sama. Yana zuwa ya faɗa toilet ya fara wanka. Baba Baɗɗo da Aisha. Salim na ajiye shi da ƙyar sabon part ɗinsa ya wuce, yana zuwa ya tura ƙofar ya shiga. Bai ganta ba a falon ba, don haka ɗakinsa ya wuce. Ya zo zai wuce ɗakin sai ya ga kula a saman dining, da alama sabon abinci aka kawo. Ƙarasawa gaban dining ɗin ya kana ya ja kujera ya zauna, ya ɗauki plate ya zuba dankali da ƙwai ɗin kaɗan, ya maida ka kulan ya rufe, ya ɗauki fork ya fara ci. Ina kwance a ɗakina ina chat da Amina ƙawata. Ina tambayar ta yaushe za ta zo gidana, ta ce sai ranar da babu school. Na ce Allah ya kawo ta lafiya, ta amsa da amin. Muna cikin hira na ji motsi, wannan dalilin ne ya sa ni miƙewa na fita. Dan na san shi ne ya dawo, dan babu wanda zai shiga kai tsaye ba tare da ya yi knocking ba sai shi. Cikin wani irin tafiya na jan hankali na fito falo, ina tafiya ina karya ƙugu haɗe da tura ƙirjina, na zo na wuce ta gabansa na shiga kicin. Ta gefen ido ya kalle ni kana ya ɗauke kai ya ci gaba da cin abincinsa. Yana cikin ci ya kuma ji na sake fitowa, na zo na sake wucewa ta gabansa. Dogon tsaki ya ja. Ina jin tsakin cak na tsaya. Shi kuwa Baba Baɗo miƙewa ya yi, rai ɓace ya kalle ni kana ya ce, wai ke wace iriyar yarinya ce mara tarbiyya? Bari ki ji, in gidanku ba a koya miki tarbiyya ba, mu a nan gidan akwai tarbiyya, don haka daga yau sai yau kar ki ƙara zaunar min a gida da waɗannan shegun kayan naki kamar na karuwa. Yana kaiwa ne ya ɗauki tissue ya goge bakinsa, ya juya ya bar wajen ya koma ɗakinsa.